Ba sai an zo maganar mai da martani. Wai ka san abin kowa tafiya ake yi da shi fa. Shi yasa in kana son ka koyi rayuwa, wallahi koyi karatu, koyi darussa daga wayannan bayan Allah. Kana shugaba, kada ka yadda ka wulakantar da wani saboda shi bai kai kaza ba. A'a, ita tafiya in ana son nasarar ta kowa sai an tai da shi. Yanzu a cikin sahabbai muna da irin su Hassan ibn Thabit. In kana magana a ɗauki makami, Hassan ba ya iyawa ko yana iyawa? Ba ya iyawa. To amma ya taka rawa da ake faɗi ko bai taka rawa ba, har duniya ta tashi ya taka rawa. An yi ma manzon Allah alaihi salatu wassalam kazafi da yarfe, ana buƙatar wane ne zai mai da martani. Hassan ibn Sabit shi ko nan Allah ya zaɓe shi, ya ba shi harshe. In ya zo ya fara mayar da martani, dole ka gane to yanzu ba hakoma taɓa wancan mutumin inda yana da irin su Hassanu. Jama'a, wannan an gane ko ba a gane ba? Shi yasa kowa tafiya ake yi da shi. To shi wannan sahabin Allah ya ba shi daraja irin ta ilimi. Fa huwa habru ummati Muhammadin wa baharu ilmiha az-zakhir. Malami ne da ya cika ya batse, bal gulbi ne wanda yake da cikowa irin ta ilimi. Ina ji muna lissafi daraja uku kenan ko? Wa majidu tuka, akwai daraja ta huɗu, ita ce darajar tsoron Allah. Shi yasa ce ba inda ya bari. So da yawa za ka samu malami ya kai malami, amma in an zo ga maganar takawa sai ka ji ana ta kushe shi, ko ba a samun haka? Kaga wannan kasawa ce. To shi wannan sahabi da za mu shiga tarihin shi, duk Allah ya hada mai attaqwa. Faqad kana sawwaman bin nahari qawwaman bil laili. In ana magana yini ne azumi ne, dare ne kwana sallah ne. Idan an kai jijjihi, ai ina jin an san jijjihi ko? Lokacin sahur, mustaghfiran, sai a aje sallah a koma ana neman gafarar Allah. Don Allah ka kalli bayin Allah nan yadda suke rayuwa. Mutumin da ya yi ne da azumi, ya kwana sallah, kuma lokacin da Allah ke karɓa addu'a bai ce Allah shugaban ƙasa, Allah gwamnan ba, Allah mai shi abin da yake nema kawai Allah ya gafarta mai zunubai ne. Yanzu kana haɗa bayan Allah nan da mu saboda Allah. Ka kalla ha gani fa, ya gama shiri da Allah da rana don azumi ya yi ni da shi, cikin dare ya kwana sallah, sadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke saukowa sauka irin wadda ta dace da shi, yana ina mai roƙo na in bashi, kuma shi baya magana kuɗi, baya magana girma, baya magana darajar duniya, shi abin da yake nema kuma Allah dai ya gafarta mai zunubai ne. To haka mu yadda muka cika duniya da zunubi. Amma yanzu an baka dama ga wata sa'a in ka roƙa za a amsa, ina ganin ba magana istighfari ba za ka yi ba, ko ba haka ba? Wai Dangote hake kallo. Kuma wannan rayuwa ba ita muke ciki ba. Akwai abin koyi, darasi mai yawa a cikin wayannan bayin Allah. Bakka'an min khashiyatillahi, ga yawan kuka saboda tsoron Allah, hatta khaddada dam'u khaddaihi, saboda yawan zuba hawaye. Sai ka aza tsaga an kawa wannan sahabi ga kundukuki ne, a'a, gurbin zubar hawaye ne yayi bar tasiri ga huskata, yawan kuka. To ga yanzu mu saboda dai komi sai an yi jayayya. Yanzu in ka zo kana magana tsoron Allah sai ka je na shin wasan na ƙwarai, saboda dai komi sai an yi jayayya, ko ba haka muke ba? Wai ba a san na ƙwarai ba. Tsoron Allah ai ga zuciya yake, ko ba haka muke cewa ba? Wallahi kai kanka ka san wani ya hika tsoron Allah, ko ba a faɗa ma ba. Ya yi ni da azumi, ya kwana sallah, kuma a tashi magana tsoron Allah kai ka ce ba a san mai tsoron Allah ba. Allah ya bar mu kai ne sani, amma dai zahiri mu mun ga mai tsoron Allah ko ba mu gani ba? Mun ga mai tsoron Allah a zahiri. Kuma abin da aka ce kai dan adam kai aiki da shi zahiri, ba a ce kai aiki da baɗini ba. Magana tsoron Allah ga zuciya yake, wannan ka bar ma Allah shi, Allah adda wannan mataki, ba kai ba. Kai abin da ya bayyana an ka ce kai aiki da shi. Amma saboda dai kullum sai mun kushe, sai mun yi jayayya. In ka zo ana magana wani a ji tsoron Allah, lamarin nan ba haka yake. Suka shin wasan na ƙwarai tsoron Allah ba ga zuciya yake ba?
Wai shi yana wurin shiriri ta tai, amma duk da haka ba a san na ƙwarai ba. Yana nihin shi ma kai ne, wai shi an na ƙwaran kenan ko? Saboda ɗaya sai an yi jayayya da addini. Kuma abin da ya kawo mu haka, addini ɗaya an kare na. Kowace gaba ta rayuwa in kana kallonta da kyau, in an zo ana tattauna ta, sai ka ji ana abin ɗisuwa ne suna santa, amma addini kowa shigowa yake yi. Ko ba haka muke ba? Saboda shi an rena shi. Wannan duk shi ya kawo mu ga wannan matsaloli da muke ciki. Kowa zai buɗe baki ya yi magana in dai addini ne. Innahu, duk bayanin gada muke yi, in baka san sahabin ba, shine Abdullahi ibn Abbasin, shine Abdullahi dan Abbas, rabbani ummati Muhammadin, ɗaya daga cikin malaman Allah al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbani, malamin Allah. Wa a'lamuha bi kitabillah, kuma mafi sanin littafin Allah cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa afqahuha bi ta'wilihi, wanda yake kowa fahimtar tawilin littafin Allah. Wa aqdaruha ala nufudh fi agwarihi, wanda yafi kowa, me za a ce da shi, makami na yadda za a kutsa a cikin zurfin abin da ƙur'ani ke karantarwa a gano, ya fi kowa wannan makami. Wa idraki maramihi wa asrarihi, shine yafi kowa sanin abin da ƙur'ani ke nufi, abin da aya ke nufi, asirin Alƙur'ani ya fi kowa sani ne. Dan uwa bawan Allah, tun daga nan ashe kenan littafin Allah Alƙur'ani, jama'a, littafi ne da za ka ɗauko ɗaya ka gane? Wallahi ya wuce nan. Ba littafi ɗaya ne da za ka ɗauko ka gane ba. Akwai buƙatar kenan a samu me? A samu fassara, a samu bayani, ko ba haka ba? To wane ne ya fi cancanta ya ba da bayanin fassarar Alkur'ani da abin da Alkur'ani ke nufi da asirin da Alkur'ani ya zo da shi? Wane ne jama'a? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi da aka saukan mashi. Jama'a, akwai jayayya a cikin wannan? Ga mai hankali, kai ko ba mai ilimi ba, duk mai hankali bai jayayya a cikin wannan. Ga littafi, Allah ya zaɓi wani bawa daga cikin bayi ne da ya fi kowa daraja, ya saukan mai da littafin. Yanzu kuma littafin yana buƙatar sai an yi bayani cewa wane ne ya fi kowa cancanta ya yi bayanin. Shi wanda an ka saukan ma littafin shi ya fi cancanta. Wallahi ko mai hankali, lahiyayyen hankali da bai yi karatu ba, ya san haka take. Amma yanzu ka san wata musiba da muka shiga? Na faɗa muku akwai 'yan 419, ko ba haka ba? Masu son su raba ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko babu su? Akwai su. To yanzu mun shigo musiba, wai Qur'anin ma ba a son ka amshi fassara ta ko bayani ne daga Annabi, duk hadisan ka hita batun su. Jama'a, wannan musiba karama ce? Wallahi ba karama ba ce, musiba ce babba. Allah ka yi mana kariya, ka wa zuriya mu kariya da waɗawa wannan mugun tarko, don kore ka ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk wanda ya ce yanzu duk hadisan Annabi rahama alaihi salatu wasallam ƙarya ne, a yi watsi da su, ba mu yadda da su ba, mu Ƙur'ani ɗaya mun ka yadda da shi, wallahi wannan mutum gaba ce yake kullawa da Annabi rahama alaihi salatu wasallam. Matsayin da Allah ya ɗora ma Annabi ne yake kushewa. Jama'a, ko ƙarya nake? Annabi alaihi salatu wasallam shi Allah ya zaɓa ya ba wannan daraja. Ta yanzu ka ce a yi watsi da shi, to kuma yanzu wane ne to za a kama? Saboda littafin ba ya yiwuwa a karanta shi sai an yi bayani. Kenan mu bar na manzon Allah mu kama nawa? Mu kama naka kenan. Wannan ba shine falsafa ba? Mu bar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole sai an kama, sai an yi bayani. Ko in sun karanta aya ba su bayani, to bayanin wa za mu kama kenan? Nashi kenan. Irin wannan hadari yana da yawa a cikin wannan tafiya da muke, sai dai wanda Allah ya lura ya gane shi. Amma wallahi masu son suwa manzon Allah alaihi salatu wassalam 419 suna da yawa. Arzikinka guda Ka tsaya da'irar da ahli sunna wal jama'a suke a kai, Imamu Malik, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbali da sauran a'imma. Duk abin da bai gyara su ba, wallahi duk yadda ka ji yayi daɗi ga bayani, ba zai gyara mu ba. Ko zai gyara mu? Duk hanyar da suke a kai har sun ka kai ga gaci, ita ce kawai hanyar da za ka kama har ƙarshen rayuwa ka kai ga gaci. Amma duk bayanin da ka ji yana cin karo da nasu, wallahi akwai haɗari ciki ne, ko ka gane ko baka gane ba. Allah ya sa mu gane. Amma duk wanda zai raba ka da Annabi rahama alaihi salatu wassalam, ka yi ƙoƙari iyakai yanka, wallahi ka rabu da shi. Kuma daga cikin alamar ƙin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za ka gane ta hili, idan ana magana addini sai aka ce, to wai ina dalilin yin abin nan daga sunnar manzon Allah? Sai ka ji su ba, duk abin da aka ce wai sai Annabi ya ce, to wallahi alama ce ta ƙin manzon Allah. Muna da masu wannan ko ba mu da ita? Wai duk abin da aka ce wai su sai an ba su dalili. To in ba a ce ina dalili ba, ya addini zai tahi? Sai ya koma wani addini na daban. Kai Kiristanci halin da yake ciki yanzu, kauce ma abin da annabawan annabin da ya zo da shi aka yi, ko ba shi ya kai su halin da suke ciki ba? Shi ya kai su. Wallahi in an riƙe annabin ba za a samu wannan matsala ba. Allah ka ba mu ikon riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaji sahabinmu. Yanzu malam zai fara tarihin rayuwar sahabin. Ya ce wulida Ibn Abbasin qabla al-hijrati bi thalathi sanawatin. Shi yasa na ce musulunci ya tsohi sahabin, ko ba haka ba? Saboda an haihi Abdullahi dan Abbas kafin Annabi rahama alaihi salatu wasalam ya yi hijira da shekara 3. Shekarar manzon Allah alaihi salatu wasalam nawa Maka kafin hijira? Shekara 13. Kaga musulunci ya tsohe ma Abdullahi dan Abbas da shekara 10. Walamma tuwfiyar rasulu salawatullahi wa salamuhu alaihi, lokacin da Allah ya yi wafati ga annabi ne, Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, in ka dawo kana lissafin shekarun sahabi ma Abdullahi dan Abbas, kana lahu 13 sana faqad, kenan yana dan shekara 13. Ashe ba yanzu an ka fara yawan shek ba, ko yanzu aka fara? Abdullahi dan Abbas ko da manzon Allah alaihi salatu wassalam babban malami ne ya rasu, shekara ta 13. Jama'a, young ne ko ba young ba? Shi in Allah ya tashi ka bashi, shi adda ikon yi ko ba shi adda ikon yi ba? Ashe an daɗe ana young shek, shekara 13. Wa ma'azalika, tare da ƙananan shekarun nan, shi na mala yake sai faɗa maka, faqad hafiza lil muslimina annabiyihim 1660 hadithan. Tare da wa'annan shekaru shek ne, saboda ya haddace ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam daga annabinta, daga bakin manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya haddace ma al'umma hadisai ɗaya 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 har hadisi 1660, duk suna cikin ƙwaƙwalwa ta. To ka faɗa man, shek na ko ba shek ba ne? Ai ba ma shek ba, in akwai gaba da shek ya wuce, ko ba haka ba? Mai hadisi 1660 a cikin ƙwaƙwalwa ta daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har ya kai yana da shekara 13 ya zama shek. To wa'annan hadisan da wa'annan bayan Allah suka tattara saboda sai mana bayanin Ƙur'ani da musulunci da shi, su ne ake cewa a yi waci da su. Athbataha al-Bukhari wa Muslimun fi sahihaihima. Al-Bukhari da Muslim su ne suka tabbatar da wa'annan hadisan na Abdullahi dan Abbas da wannan adadi a cikin littafansa ingantattu, wa'anda zaman Buhari da Muslim a sahu kutubil hadisi. Jama'a, magana ce ta yau? Wallahi ba magana ce ta yau ba, tsohuwar magana ce fa, ko ba haka ba? Duk waɗanda na yi musulunci shekarun da na gabata a kanta suke.
Sai yau an ka gano ba daidai take ba. Yanzu kai kana yadda da wannan? Saboda Allah fa, duk manyan malaman musuluncin da na gabata a kanta suke. To amma yau an kai ga 'yan kankan da suke ganin abin nan ba haka yake ba. Ku yi watsi da wa'annan littafai. Allah ya sa mu gane. Walamma wada'athu ummu, a lokacin da mahaifiyar shi ta haife shi, don ka gano albarka neman ta ake yi. Jama'a, Allah ya sa mu gane, albarka neman ta ake yi jama'a. Lokacin da mahaifiya ta haife shi, hamalathu, ita ta ɗauke shi da kanta, ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta kai shi ga manzon Allah alaihi salatu wasallam don neman albarka. Fa hannakahu bi riqi, annabi rahama alaihi salatu wasallam shi ya mai tahaniki da yawu ne masu daraja. Fa kana awwala ma dakhala jawfahu riqun nabiyyil mubaraku at-tahiru. A duniya, Abdullahi dan Abbas, babu wani abu da ya fara shiga makoshi ne in ba yawu masu daraja ba, yawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, albarka ta shiga ko bata shiga ba? Ta shiga. Wa dakhalat ma'ahu at-taqwa wal hikima. Wayannan yawun masu albarka suna shiga, ashe suna tare da tsoron Allah da hikima. Haka suka kwarara cikin cikin wannan jariri da babu wani abu da ya fara shiga cikin cikin sai wannan hikimar da takawa, albarkar yawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Qur'ani ne jama'a ko ba Qur'ani bane? Qur'ani ne ko? To Qur'ani ko in ka fahimce shi anan, ashe yana son ka saita hankalinka, ka saita tunaninka. Jama'a, a masallacin nan akwai wanda baya son alkhairi mai yawa? Kowa yana so ko? To menene alkhairin? Nan ne matsalar take. Yanzu wani ya haro gidaje da manyan motoci a Abuja, ko ba haka bane? Da manyan kudade a banki, ko ba su bane? To ba su bane. Qur'ani ba su ya zaba ba. Qur'ani ya ce wa man yu'tal hikimata, a cikin al'umma in kana son ka gano wanda Allah ya ba alkhairi mai yawa, to shine wanda Allah ya ba hikima, wanda ya ba Allah ya ba ilimi. Sai Qur'ani ya ce shi fa wanda Allah ya ba hikima, faqad litta haqiq utiya khairan kasira, shine an ka ba alkhairi mai yawa. In ji wa? In ji Rabbul Izzati. Ashe ka dawo ka saita hankalinka kenan. Wallahi tallahi, inda duniya ita ce alkhairi mai yawa, da ba a ba wasu ita ba. Ko Allah zai ba su ita? Wallahi ba zai ba su ba, don makiya ne na. Wannan shi ya kamata ka saita. Ashe kiran ka Qur'ani yake yi anan, ka saita rayuwarka. Da duniyan nan wani alkhairi ne mai yawa, kai ka san wane da wane bai cancance shi ba, tunda Allah ka bayarwa. To ashe ka lura me za a baka ka yi tinƙahu da shi a matsayin alkhairi, hankalinka ya dawo. Guguwar da muke ciki ta rayuwa yanzu fa duk ta rudar da mu, duk mun rikice, ba malamai ba, ba jagorori ba, ba sarakuna ba, ba masu mulki ba, ba 'yan siyasa. Kakka ɗauka babu wanda bai ruɗe ba jama'a, ko akwai saura ne? Ni a gani na babu wanda bai ruɗe ba. Wannan saitin da Ƙur'ani ya azama akai, babu wanda bai ruɗe ba. To ko ilimin, wani ilimi ake ce ma hikima? Ilimin sanin Allah, ilimin sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ilimin sanin addini. Ba su ne al'usul thalatha ba? Bawa ya san wa Ubangiji ne, ya san addini ne, sannan ya san me? Ya san annabi ne. Da mutum nawa zai kashe kuɗi don ‘ya'ya ne su san Allahnsu, su san addininsu, su san annabinsu? Mutum nawa ya shirya ma haka? Saboda mi? Wannan ilimi a duniyar da muke ciki ba shine addaci ba, ko ba haka ba? Wani addaci? Ilimin boko. To mun ba shi gata ko ba ba shi gata ba? Duk yana daga cikin rudewar da muka yi, wallahi yana daga cikin rudewar da muka yi. Kuma wannan wai har yanzu bai isa ka gane ba. Ɗan boko nawa adda kwalin digirin bokon Yanzu yana nan yana ci ƙarƙashin wanda bai koyi firamare ba. Don Allah, wai don me zai sa rudin mu yayi nisa? Jama'a, akwai su ko babu? Da kwalaye ne na digiri, amma abincin da ya ci ƙarƙashin wanda ko firamare bai yi ba. Ba shi muke nema ba duniyar? To ashe ba kwalin digiri ke ba da ita ba na boko, ko shi ke bayarwa? Don Allah, don me za mu ruɗe kullun? Ruɗin nan ya kamata mu dawo daga rakiyar ruɗin nan, yan uwa bayan Allah. Shi fa ilimin da addole shine ilimin addini, sai sana'a. To boko tun da sana'a ne, ashe kaga ba a lissafa shi cikin ilimi, sana'a ce. In ko kan mai sai tsurar abin da ɗanka zai yi, to sai fa in Allah ya kiyaye, sai ya gama digirin ya dawo ma ha gane wallahi bai san komi ba a cikin rayuwa, don ko mata kai mai sai ka cishe ta. To me ya sani kenan a cikin rayuwa? Ya gama digiri kuma ga mata ta ƙarƙashin ka. Don Allah, me ya sani? Wanda aka aje yana koyon kanikanci tun yana ɗan shekara 6, yanzu in ya kai girma ne, in kai mai mata kana ci da ita? To don Allah, bai kamata mu gane rayuwa ba? Ina jin wannan gaba ya kamata mu aje. Bayanin da mun kai daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda a kuskure ciki kuma Allah ya yafe mana. Amma jama'a, wallahi al'ummar mu tana buƙatar saiti. Ba mu hana a yi karatun boko ba, amma dai yadda mu muka ɗauke shi a arewa kuskure ne. An dogara akan karatun, shi nake magana akai, ko ba haka ba? Ana yin karatun ne wai saboda a dogara da rayuwa da shi. Wallahi wannan kuskure ne. Su fa waɗanda abokan zaman mu a Najeriya sun daɗe da gane haka, ko ba haka ba? Yana zuwa makaranta, amma yana dawowa daga makaranta, in ya tuɓe kaya zai sa makal-makal ya yi gareji, ko ba haka suke ba? To mu ko yanzu ina shi yana I'm pursuing my degree, za a ce in je ina koyon walda. Wani irin digiri hake yi da ba ka gane duniya ba? Sai ka gama digirin ka dawo ka gane ba ka gane ba wallahi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa assalamu alaikum wa rahmatullah.